A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwana musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ba ku fahimci shari'ar shi ba, wato idan ba ku fahimci shekarun rayuwar shi da 10 ba na Madina, don saboda shi ne abin da aka aiko musamman nashi. To ya ce ku koma ga Attaura, za ku san Allah, to sai kuma ku dawo kuma ku bi shi, don ya ce in Musa ya zo to tilas ya bi shi. Kun gane ko? To ku saurara, kun gani akwai sura An-Nur aya ta 63, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya maku gargaɗi kada ku ce za ku yadda a sa ku ta kowace hanya ku ƙi bin, ku saɓa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don musiba za ta zo maku, wulakanci da wahala. To ku saurara ku ji wannan aya daga sura ta Gafir. Sura ce ta Makka. Sura kuma ta Makka ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce ba, yana gaya muku ne. To ku saurara ku ji da kuma hujja cewa eh, gaskiya addinin nan nashi yana tare da Annabi Musa alaihi salam.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه.
To, kun san cewa wa in rajulan min rabbikum, kun san cewa an so a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko? Kun san da wannan? To kun ga addinin nan faɗe ne. Wannan rajulun ne. To ku tuna kuma da shi da Abubakar Siddiq. Kun ga addinin nan faɗe ne fa. Ba wani bambanci. To ba ku fahimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Da Allah ku da ku karanta Attaura. Ku manta da Alƙur'ani na ce a raba shi biyu. Akwai wanda yake manzon Allah shi ne ke da shari'a shekara 10 a Madina, kuma duka ayoyi duka ba su yi 600 ba. Kun gane ko? To.
وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
To wannan musiba ɗin nan za ku fi fahimtar ta a cikin Attaura, don saboda sun sha wahala Bani Isra'ila, kowane lokaci suka ƙi bin manzanninsu da annabawa, wahala suke sa. Amma suna dawowa suna ɗaukar Attaura suna aiki da ita, sai kuma sauƙi kuma ya zo masu. Kun ga ba ku fahimci rayuwar manzon Allah a Madina ba. Yusibukum ba'd alladhi ya'idukum. To ƴan uwana musulmi, wannan wahala da kuke sha da wulakanci a arewacin Najeriya, ko musulmai, don Allah don Annabi, menene dalilinsa? Ba mu iya gaya muku. Ba mu iya gaya muku dalili, kowa noƙewa yake yi. Ba ku bin addinin musulunci. Da saboda me? Su ma ba su bi. Duk wanda bai sallah yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ta, ba zai ga kurakuran musulmai ba. Tunda ita ce kurin abin da za ka yi shaida. Zan yi shaida azuminku, zan yi shaidar arzikinku, zan yi shaida ku kun je Makka. Amma abin da nake shaida ita ce sallah, ba ku yin ta yadda manzon Allah ya ce a yi ta. Don saboda haka ba ku da wata hanya ta kwanciya hankali. Har abada ba za ku bi, sai dai in manzon Allah maƙaryaci ne, kuma Allah ma dai ba shi. To wallahi ku da ku gyaru. Wannan abin da ya faru a Tudun Biri ba wani abu ne ba. Yara ne aka ce maza da mata, ina yaro da mace da namiji su yi ƙarfe 9 na dare. Haba ƴan uwana musulmi. A manta da wani maulidi. Ok, tuna kai ka ce za ka je ka yi maulidin ka kai ɗaya, amma ba a ce ku yi taro ba.
Duk abin da ka yi ka darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai ɗaya kana iya yi, amma ba a ce ai taro ba. Wannan kuma ya zama kun sunna kana so ko koya mutane kenan. To shine kuma Allah kuma zai ce maka isa ba, zai wulaƙanta ka. To Allah, assalamu alaikum.